Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Muhsin ya shigo gidan mahaifinsa. Muka ji lokacin daga Momi Amina har Jamila ƙanwata basa nan, sai Rahama ya tarar zaune a falo tana wasa da katin ATM. Sai kuwa ta taso da gudu ta fada jikin shi, ya janyo ta yana jin daɗin yadda yarinya ke ƙaunarsa. Ina kika samu wannan katin na ATM? Katin Bombi ne wanda yake tara kuɗi a ciki, Momi ta ɗauke mishi. Ita ma kullum sai ta samu kuɗi a ciki. Jiya ma Anti Jamila ta samu kuɗi a ciki da yawa. Kai ma ka yi min kwafi na samu. Anti Jamila ce ta ce da ni kwafi ake zuwa a yi. Haka ta dinga zuba kamar wacce aka tambaya. Gaba ɗaya dinga jin kanshi na juyawa. Ya rintsa ido tare da kwantar da kai a jikin allon kujera. Yaya, bacci ka yi? Ya tsinci muryar Rahama na kiransa. Ya ɗan buɗe ido. Je ki kawo min ruwa zan sha. Kaji da sauri ta saka ATM ɗin cikin aljihunsa. To ko da ta dawo ta mance zancen ATM ɗin, shi ma bai sake magana ba, sai dai ya sanya a ransa yanzu ne zai soma bincikensa. Kamar yadda Kabir ya ce, ta hanyar Jamila zai iya gano gaskiyar lamari. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To Jamila ta san duk inda Muhsin yake ya dawo yanzu, don haka cikin wasu makalallun kaya ta nufi ɗakin shi kai tsaye. Yana zaune a kan kujera yana shan lemo. Tana isa ɗakin ta sake wani taku. Zan iya taya ka hira? Sai ta nemi guri dab da shi ta zauna. Wani irin ƙamshi ya shaƙa, ya lumshe ido ya buɗe. Mutum ne shi ma'abocin son ƙamshi. A hankali ya ɗan murmusa da maida mishi da martani. Na ga wani abu a cikin idanunka. Muhsin, na sani kana so na, in babu damuwa a shirye nake da in zamo madadin yaya Aisha. Zan yi maka fiye da abin da take maka, za ka kasance cikin farin ciki. Sai ya dire kofin da ke riƙe a hannun shi kan tebur ya dube ta a taƙaice, baya son ya cika kallonta. Ai ba za ki iya ba, Aisha na matuƙar sona, ba ta son abin da zai cutar da ni. Na sani na yi rashin da ba zan taɓa mai da madadinta ba. Da marere ce, na yi alkawari zan yi fiye da haka, zan faranta maka, ba za ka yi da na sani ba. Sai miƙe tsaye ya ɗaya tattaki ya koma ya juya mata baya ya kaɗa kai. Zan yi domin ke Momi ce za ta dinga juya ki. Sai ta miƙe daga inda take zaune ta koma gaban shi ta tsaya. Na san halin yayata, asali ma son da nake yi maka ne ya sanya ni nake ɗaga mata ƙafa. Ka tambayi Bombi ka ji yadda muke takon saƙa da ita. Ya ja tsaki. Me ruwana da shi, mutumin da yake ɗan shaye-shaye, ɗan neman mata, baya ganin girma da mutuncin kowa? Sai ta dube shi cikin mamaki. Cap, ashe muradin yaya Amina ya gama cika. Duk waɗannan halaye da kan lissafo ban san shi da su ba, ba za ka taɓa fahimtar waye Bombi ba sai ka zauna da shi. Abin da kan lissafo mutane da yawa kallon da suke yi mishi kenan. Allah sarki Bombi, tsiyata da shi taurin kai, baya juyuwa, ni shi kawai na sani matsalarsa. Yaya Amina ta daɗe tana ƙulla masa sharri, alhalin duk wani reni ita ta ja kanta. Ji yake zuciyar shi tamkar za ta fashe. Jamila, ki bani lokaci, na gaji, ina son hutawa ne. Ƙarar wayar shi ce ta gama cika ɗakin. Ƙoƙarin mika hannu yake amma gaba ɗaya ba shi da kuzari har waya ta ƙari ƙararta ta katse. Waya ta sake ɗaukar ruri. Cikin zafin nama Jamila ta ɗauka za ta kashe, sai idanunsa ya kai fuskar wayar. Daddy ya gani a rubuce.
Da sauri ya ture ta gefe tare da fincike wayar, ya yi saurin latsa kore. Kana ina ne? Muryar Alhaji Awwal mahaifinsa ta doki dodon kunnensa. Cikin ɗaga murya ya daka mishi tsawa. Me ke damun ka ne? Eh, ina cikin gida. Ya ban ganka ba, gani kuma a ciki, kuma Amina ta ce kana ciki, eh? Eh, ina ɗaki. To gani nan, ka jira ni. Cilli ya yi da wayar, wuf ya fito ya bar ɗakin yana faɗin, ki yi saurin barin ɗakin nan Jamila, ga daɗi nan zuwa. A sitting room suka yi kiciɓis da shi yana ƙoƙarin tahowa, suka ɗunguma zuwa waje. To a can haraba gidan Alhaji Awal ya shaida wa Muhsin abin da kunnen shi ya je mishi, take ya ramfo Jamila, sai dai ya gode wa Ubangiji da ya ganar da mahaifin nasu gaskiya. Kuka Alhaji Awal yake yi yana neman mafita ga yadda zai ga Bombi. Muhsin bai so sanar da shi ba, amma ga yadda ya ga ya gigice, tile zai sanar da shi komai game da shi. Na gode ma Allah da ya baka irin tunanina, ka shirya min visa, gobe zan je na gan shi. A kada ka damu, yanzu haka yana ganin likita ne, Kabir ya sanar da ni ya soma samun sauƙi. Gani ya zambur daɗi ɗin ya miƙe, ina zuwa. Dad, lafiya? Ai ba zan iya ci gaba da zama da azzalumin mace irin Amina ba. Sai Muhsin ya shiga rarrashinsa. Duk abin da kaga ya faru da mu muƙaddari ne daga Allah daɗi. Kada ka rabu da ita. Ka tausaya wasu Muhsina, kada su yi irin rayuwar da muka yi, su mata ne. Please daddy. Komawa ya zauna yana faman huci. Ba zan taɓa yafe mata ba. Ɗana bai sami kulawar da duk wani ɗaki samu daga mahaifinsa ba. Amina ta gama cutata, da wani ido zan dubi Zaid? Daddy, kada ka damu, wallahi Zaid bai taɓa ƙullatar ka ba. A haka kullum zancensa baya wuce naka. Don haka ka yi haƙuri, kada ka nuna ma momi komai. Muhsin, baka da hankali, dole ne na san matakin da zan ɗauka. Ya fice daga ɗakin asukwa ne. To yana zaune akan dadduma, zuciyarsa na fama ya mishi ƙuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake faman maimaitawa saboda yadda ya ji zuciyarsa na tunzura shi. Momi Amina ta shigo ɗakin. Har yanzu baka ida ba ne? Sai ajiye tasbin da yake ja. Na idar, me zan miki? Ta ce abinci za ka ci. To ba zan ci ba, ya ce da ita kai tsaye. Sai ta dube shi cikin mamaki, ha ba Alhaji, abin da ka fi so ne fa tuwon alkama miyar ɗanyen kuɓewa. Yi saurin miƙewa tsaye tare da nuna mata ƙofar fita, ki gaggauta fice min a ɗaki. Mamaki ya ƙara kama ta, ta yi murmushi wanda ya fi kama da yaƙi. Amma ai wannan ba wasa ba ce, sai ka sanya jini na ya hau. Ya katse ta, wallahi da na fi kowa farin ciki. Yadda ya furcin ya sa ta shiga taitayinta ta yi sak. Amina, za ki fita ko kuwa sai na sa kin yi fitar da ba za ki sake dawowa rayuwata ba, eh? Haba, wannan wace irin kalma ce ke fitowa a bakinka kuma? Ai bata ƙarasa ba ya zabge ta da mari. Dafe da kuncin sumsum ta fice, zubewa ta yi a gado, kuka take yi sosai. A haka Jamila ta riske ta, a sanye ta zauna a gefenta. Ban saba ganin kukanki ba, kullum dariyarki nake gani yayata, me ke faruwa? Jamila, an yi wa Alhaji asiri, in ba asiri ba gamo yayi. Shekaru da yawa muna zaune da shi, bakar magana bai taɓa gaya min ba, amma sai ga shi har da mari. Subhanallahi, lamari ya lalace. Amma ya kika bari namiji ya mare ki? Shikenan alƙadarinki ya kare. Yayi da girmanki, gaskiya Alhaji bai yi ba. Sai ta goge ƙwallon fuskarta. Ko lokacin da Bombi na nan ban haɗu da wannan ƙasƙanci ba, sai da Muhsin ya dawo. Jamila, ki taimake ni ki auri Muhsin don na fanshi wannan cin mutuncin. Don Allah ki taimake ni. A ki yi haƙuri yaya, muradin muna dab da cika. Jamila, ko da dambe ne ki yi yadda za ki iya kusance ki, hakan ne kaɗai zai sanya muradin mu ya cika.
To a ɗaya ɓangaren, Abubakar mahaifin Nazma yana zaune ya nutsa cikin tunani, har yanzu mamakin 'yan uwansa yake yi. Hakika Nazma ta yi wa kanta baƙar lamba. 'Yan uwanta sun kyamace ta, waye zai so ta? Musin ne ya dinga kwaɗa sallama, ina ya riga ya yi nisa cikin tunaninsa. Neman guri ya yi ya zauna, sannan ya ɗan ƙwanƙwasa tebur. Firgigit ya yi tamkar wanda ya tashi a bacci. Ƙoƙarin miƙewa yake yi don nuna girmamawa, to can ƙarƙashin zuciyar shi cike da fargabar abin da ya kawo mai gidan shi ofis ɗin shi. Musin ya fahimci haka, don haka da sauri ya miƙa masa hannu. Hannu bibbiyu Abubakar ya miƙa har yana ɗan risanawa. Zauna malam. Abubakar ya ce, mai gida, da ka kira aida na zo. A kada ka damu, zuwa na yi mu tattauna akan wata magana. Ras gaban shi ya buga, sai dai ya dake. Musin ya yi shiru ya rasa ta inda zai faru. Yana jin nauyin Abubakar ƙwarai, shi kanshi Abubakar zuciyar shi ta gama raunana da Musin ke zagaye-zagaye, ya yi imanin ba abu mai daɗi ne zai fito a bakin shi ba. Tuni ya gama haɗa gumi, shi kuma kamar zai fasa ya dai ta maza ya shafa ƙiya. Malam, wai Nazma an yi mata miji ne? Ban fahimce ka ba mai gida. Ina son in ba mata miji ba na shiga jerin masoyanta. Murya sanarwa cikin zulumi. Ka yi haƙuri mai gida, tuntuni tana da wanda suka daidaita har ma an ba shi ita, ka yi haƙuri. Duk da ya girgiza haka ya yi ƙarfin hali ya miƙe, a shikenan mai gida, ka yi haƙuri, ban sani ba ne. Bai sake cewa komai ba ya fita. Abubakar ya miƙe ya shiga zarya, bai sake taɓuka komai ba har zuwa lokacin tashinsa. To Balkisu mahaifiyar Nazma ke cewa, me yasa ka yi wa mutumin da ya sauya rayuwar mu haka? Me yasa ka ki amincewa? Shin yana da aibu ne? Ai Balkisu, ba za ki taɓa ganewa ba, ba za ki hangi abin da nake hangowa ba. Hakika ba shi da wani aibu, yana da kyawawan ɗabi'un da kowa zai yi alfahari da shi, ke ma ke ce shaida. To amma me yasa ka ki amincewa? A raunace ya ce, ina tsoro, ina gudun abin da zai je ya dawo. Na sani duk daren daɗewa wannan taban da Nazma ta yi wa kanta sai ya ji labari. To zan ji kunyar haɗa idanu da shi. A wannan lokacin duk wani mutunci nawa zai zube a idanun shi. Yarinyar za ta wulaƙanta da tozarta, kuma ma ai matsayinmu bai kai haɗa zuriya da shi ba. Ita dai ta san hakan ba hujja ba ce, sai dai kurunta tsoke baki tana cewa tak zai ce ta zama kwaɗayayya. To Alhaji Awal yana zaune a falo yana karanta jarida, Musina ta shigo. Shigar da ta yi ta firgita Alhaji Awal. Ita kanta ta lura da kallon da yake mata. Gabanta na faɗuwa ta ce, sannu da gida. Ƙoƙarin shigewa ɗakin Mom Amina take, sai ya dakatar da ita, ya yi cilli da jaridar gefe, ya fisgo ta ya shiga jibgata. Da gudu Momi Amina da Jamila suka fito. Suna son karɓarta sai dai babu fuska. Ya kuwa ci gaba da jibgata cikin ɗaga murya ya shiga faɗin, ke mata tura ki ne ki karuwancin, za ki gaya mun daga ina kike? Ke mata nuna miki ki kai kanki ga namiji ko? Ta hora ki da bin maza ko? To za ku tattara gaba ɗaya ku bar min gidana. Ai daga Jamila har Amina mutuwa tsaye suka yi, sun fahimci inda ya sa gaba, sum sum suka bar gurin. Musina sai dai kamar ya kashe ta don bugu tukunna ya ƙyale ta. Daga yau kada na sake ganin kafarki a waje. Duk sanda kika sake fita gidan nan wallahi ba za ki dawo ba. Mutanen banza, lalatattu, azzalumai. Ya ta faɗa kamar wani taɓaɓɓe, suna jinsa sun yi lub a ɗaki. Cikin muryar raɗa Amina ta dubi Jamila, komai namu ya rushe, ya ji dukkan ƙulle-ƙullenmu, yanzu ya za mu yi? Ita kan Jamila kuka take, ta sani ta rasa Muhsin har abada. Wallahi yaya zan bar gidan nan, mugun halinki shi ya saka ni rasa abin da nake so. Jamila, ni ce mai mugun hali, alhalin duk abin da ke faruwa ke ce sila? A yaya Amina, kada ki ɗora mun, ina zama na kika sanya ni cikin shirgin gidanki.
Yi min shiru, butulun kariya kawai. Yaya Amina, tsakanin ma'an nemi butulu da kariya. Matar da bata san alheri ba kanta kawai ta sani? Au, dama haka fitsari ki ta shahara? Jamila ta miƙe tana girgiza, na wuce nan yaya, dama abin da kaka yi kai ma sai an yi maka. Momi Amina ta rushe da kuka, ba zan yafe miki ba Jamila, ki fice ki ban min gida, algunguma. Ai ko baki kore ni ba tafiya zan yi, na sani ke ma kina nan rufa mun baya. Duk abin da ta faɗa sai Jamila ta maida mata martani. Tilas ta yi shiru, ta san halinta, in ta bari abin ya yi nisa za ta tona mata asiri ne. Da ƙarshe ficewa ta yi daga ɗakin baki ɗaya. Jamila ɗakin Musina ta shiga. Musina na zaune ta haɗa kai da gwiwa, kuka take yi sosai. To sai Musinan ya kama ta, sai ta zauna a gefenta. Ki watsar da duk wani mugun halin yaya, in ba haka ba yanzu kika so maganin bakin ciki. Mahaifiyarki da kanta za ta tarwatsa rayuwarki kamar yadda ta tarwatsa tata. Ki natsu ki tsuguna guri ɗaya, kar ki zama mahaifiyarki, domin ta haukace ba za ta taɓa yin hankali ba. Sai ga Momi Amina ta tura ƙofa. Me kike gaya mata? Ina sanar da ita cewar ke annoba ce, ina gaya mata cewa ke ‘yar wuta ce, shagalalliya, ko za ki musa. Kukan kura ta yi ta afka mata, yau sai na yi maganinki, yau sai na gwada miki wace ce Amina. Ba kunya Jamila ta ƙwace kanta tare da hankaɗa Momi Amina gefe, ta shiga zuba mata zagi da gori har da tonon silili. Idan Amina ya raina fata, ai tuni ta ƙara afka mata ta shaƙe ta, tana faɗin Muhsina ta soki da keta, sai kin gabata numfashi. Daga yau na cire ta daga jerin ‘yan uwana, ba ni ba ita, ki taso na ce. Muhsina kam ko motsi ba ta yi ba, ihun Jamila ne ya sanya ta bar ɗakin. Jamila ke cewa na ƙyale ki ne saboda ina da sauran mutunci na a idon yaranki. Kin sani albarkacin kaza kadangare ke shan ruwan kasko. Amma yanzu zan gwada miki wace ce Jamila. Sai ta yi kukan kura ta juya da Momi Amina. Ruwan cikinta ta hau ta dinga jibgarta tana yi tana ihu a zuwan ita ake duka. Duk da Momi na ihun kuka, amma kukan Jamila da ihunta ya hana a jinata. Da ta ji uwar bari sai ta koma kiran Muhsina, ta kan Jamila ta ƙara buɗe murya. Lalle makircin Jamila ya shallake tunaninta. Sai da ta tabbatar ta gama jibgata sannan ta ɗaga ta. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu www.